Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Raɗaɗi da ciwon gaɓoɓi da ciwon wato cikin ƙashi a wazu yana kuɗa ga mutumin da yake da sikila. Kowa ya san sikila, ya san azabar da suke sha, ya san ukuba da wanda yake da ciwon sikila yake sha. Wannan wani mataki ne wanda masu ciwon sikila za su yi amfani da shi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya amince, za ma su iya warkewa. Idan ba su warke ba, don babu ciwon da ba shi da magani, sai dai ba a sani ba. Wannan haɗin da za mu baku ga masu ciwon sikila, in Allah da aka ci gaba da shi, za a warke gaba ɗaya. Idan kuma ba ma haka ba, za a samu sauƙi na wannan zugi da in mutum yana sikila sai ka ga yaro ɗan shekara 10, 5 an ƙara masa ruwa sama da leda 20 saboda ɓargo na jikin mutum sikila yake kwankwatsa. Allah ba mu lafiya. Ga abubuwa masu sauƙi, idan ka ji mai ciwon sikila, ka ba shi wannan sirrin ya aikata, kai ma za ka samu lada, kuma Allah zai rubuta maka lada a cikin waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ba da wannan fatawa da wannan bincike. Ga masu neman ƙarin bayani za su kira mu ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani za su yi mana text message ko kuma su kira mu a lambar da muke bayarwa. Abin da za a samu ga su kamar haka. Za a samu fitsarin raƙumi, sai nonon raƙumi mara haɗi. Shi ma fitsarin raƙumin a yi ƙoƙari a samu ingantacce kuma guri na yadda. Nonon raƙumi a samu ingantacce, guri na yadda wanda aka amince musu. Idan ya zamanto an samu, sai a riƙa shan shi nonon raƙumi cokali 3 a rana. Sannan za a yi wanka da yamma, sai a shafe jiki da shi. Sai da safe shi ma a yi haka. Za a sha cokali 3 a rana. Sannan a yi wanka, bacin an yi wanka sai a shafe jiki da nonon raƙumi. Sannan za a riƙa shan madarar ta raƙumin akai-akai. Sai za a riƙa shan madarar akai-akai. Idan aka shafa nonon raƙumi, in aka yi wanka, misali an yi wanka da safe, sai a shafa nonon raƙumin a jiki. Da yamma kuma in aka yi wanka sai a shafa fitsarin raƙumi a jiki, sai a bar shi kamar awa 2 a jiki, sai a wanke. Kun fahimta? Nonon raƙumi bacin an sha, za kuma a shafa shi a jiki. In ya ɗan ɗauki lokaci sai a wanke. Shi kuma fitsarin raƙumi da yamma za a shafa shi, gari ya yi sanyi, sai a shafe shi a jiki, sai a bar shi kamar awa 2 sai a wanke. A ci gaba da yin wannan nonon raƙumi da fitsarin raƙumi kamar yadda aka faɗa. A yi sati 3 ko sati 4, wata ɗaya ga masu ciwon sikila. Ko ta tashi ko bata tashi ba, ko kana jin ciwon ko ba ka jin ciwon, ka yi wannan. Cikin yardar Allah za ka ji yadda jikinka zai dawo. Muna fatan Allah shi warkar da mu marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ƙara mana kwanciyar hankali. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗa wani mako.